بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu muna safiyan Juma'a, 2 ga watan Ramadan, hijira na da shekarar 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan March, shekara ta 2023. Wannan shirki kana ƙoƙarin ka menene? Ka yi baran-baran, ka barranta daga duk wani irin nau'i na shirka. Shirkan nan ƙarami ne, shirkan nan babba ne, shirkan nan ɓoyayye ne. Ko da yaushe za ka yi ta ƙoƙari ka rinƙa barranta da shi daga lokacin da kake cewa iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai na biyu shine da kake cewa iyyaka na'budu, ai kaka ce ko menene wa iyyaka nasta'in, shi kuma ma'anan shi kaman ka barranta, at-tabarru'u min al-quwwa kenan, ka ainihin barranta da cewa duk abin da ka samu a gidan duniyan nan, da duk abin da kake da shi a gidan duniyan nan, da duk wani ƙwazo da kake yi a gidan duniyan nan, ba ƙarfinka ba ne, ba dabaranka ba ne. Ana fahimtar wannan magana? Taimako ne na wane? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk lokacin da ka ce iyyaka na'budu, kana cewa at-tabarru'u min ash-shirk, ka barranta da yin shirka. Da ka ce wa iyyaka nasta'in, kana cewa ka barranta daga mene? Daga cewa ƙarfinka ne yake baka duk wani gudunmuwa da wani taimako da kake samu na rayuwa. Da Allah jama'a, kowa ya gane da kyau ko? Kenan kaga ka ɗauki waɗannan ababen ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ke cewa na Abi Hurairata radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah gida biyu tsakanina da bawana. Fa nisfuha li, rabin sallan nawa ne, inji Allah. Wa nisfuha li abdi, Allah ya ce sauran kason na bawana ne. An gane ko? Wala abdi ma sa'ala, abinda bawana ya roƙe ni to na bashi kuma nashi ne. Idza qala al abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan ya ce dukkan nau'in godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, qala Allah, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce hamidani abdi, bawana ya ainihin gode mini. An gane ko? Wa idza qala ar-rahmanir rahim, idan bawa ya ce Allah mai rahama mai jin ƙai, qala Allah, sai Allah madaukakin sarki sai ce asna alayya abdi, bawana yana yaba min. Fa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, idan ya ce kai ne mamallakin ranar sakamako, qala Allah, sai Allah ya ce majadani abadi, bawana ya ainihin girmama ni. Wa idza qala, idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan ya ce kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka, qala, sai Allah ce hadha baini wa baina abdi, wannan shine abin da ke tsakanina da bawana. Wala abdi ma sa'ala.
Abinda bawa na ya roƙe ni, to na bashi, ya riga ma ya samai, sai dai ya jira lokaci. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Wannan shi ke nuna mana, malamai suka ce ku duba abin da aka fara, ba a ce iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu ba, sai aka fara gabatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana fahimtar magana? Shine suke cewa qaddama haqqullahi ala haqqil ibad. An gane ko? A cikin wannan sura, musamman wannan aya da muke karantawa, an gabatar da haƙƙin Allah, shine a bauta mishi. Ana fahimtar magana? Akan haƙƙin bawa. To nan za mu tsaya da kyau mu ci. Wallahi jama'a, ana wasa da haƙoƙin Ubangiji. Ana fahimtar magana? Domin bai yiwuwa haƙƙin Ubangiji a ɗauka a ce an ‘yan ma wani bawa ko da yaya yake. Kuna fahimta ko? Saboda ku duba ga yadda aka gabatar da haƙƙin Ubangiji akan haƙƙin wane? Akan haƙƙin bawa. Sai ka gama haƙƙin Ubangiji, sannan kuma ka zo ka dubi haƙƙin wane? Haƙƙin bawa. Ku duba ku ga yadda aka gabatar da shi. Kowa ya fahimta da kyau? Za ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Bauta haƙƙin waye jama'a? Haƙƙin Allah ne. Wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakonka. Taimakon nan da Allah ya ce bawa na, wannan na bawa na kenan. Ana fahimtar wannan magana? Taimakon nan na bawa na kenan. Kun ga sai da ya gabatar da bautan shi, sannan ya gabatar da mene? Taimako na bawansa. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka idan ka duba ka gani, an gane? Idan ka lura, idan ka duba da kyau ka gani, za ka ga cewa bautan Allah shine gaba. Ana fahimta wannan magana? Shi yasa Allah yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umurce su da su bautawa wani ba, kadai an umurce su ne da su bautawa Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake wannan ibadan ga Allah. Addinu huna al-ibada. Ana fahimta da kyau? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Sai malamai suka kawo bayanai, bayanan suna da ɗan yawa dangane ga abin da ya shafi wannan sura. Amma bari mu ga abin da za mu iya tattabawa a ciki. To idan kuka dubi wannan gaba, akwai bayani da Ibn Kathirin, an gane ko, ya kawo mana. Wannan bayanin da Ibn Kathirin ya kawo kuma, to bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Sai ce qala Ibn Kathirin a cikin wannan littafin mai suna At-Tafsir al-Ma'mun, an gane ko, zan karanto wannan, yake cewa ko qala Ibn Kathirin, Ibn Kathir yayi wani bayani a nan wurin, yace wa qaddama al-maf'ulu, an gabatar da maf'ulin bihi. Da aka ce iyyaka na'budu, iyyaka kun ga maf'ulin ne, an gane ko? Maf'ulin bihi ne, an gane ko? Damirin kuma wani irin damir ne? Damirin ne munfasil, ba damiri ba ne muttasil ba. Da Allah kuna fahimta ko? Sai ya ce an gabatar da maf'uli, wa qaddama al-maf'ulu, an gabatar da maf'ulin bihi, wa huwa iyyaka, wannan maf'ulin bihi shine iyyaka. Wa qurrira, an aka ƙara maimaita wannan kalmar iyyaka lihitimami, domin ainihin muhimmanci shi, wal hasri, da kuma ainihin menene, togiya da aka yi. An gane ko? Sai ya ce ai gashi la na abu da illa iyaka, babu wanda muke bautawa sai kai kadai. Wala na tawakkalu illa alaika, babu wanda muke mene, wanda muke ainihin tawakkali da shi sai wane? Sai kai kadai. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Har na kawo bayani a can inda yake cewa lallai wa haza huwa kamalu ta'ati wad dinu kulluhu yarja'u ila hadain al ma'anayn. Addini gaba ɗaya yana komawa ga waɗannan ma'anonin ne guda nawa? Guda biyu: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko?
Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai malam ya ci gaba da cewa wannan qala wa tahawwala al-kalam min al-ghaibati ila al-muwajahati bi kafir al-mukhadab. An gane ko? To wannan yake cewa ku duba ga yadda magana aka yi magana da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu ka koma baya da kace alhamdulillahi rabbil alamin, kaga kana magana da wanda baka gaban shi, ko ba ku fahimta ba? Magana kake yi da wanda baka gaban shi, shi ne kace alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ka dawo kace arrahmanir rahim, har yanzu kana magana da wanda baka gaban shi. Ana fahimta kuwa? Sai ya ce maliki yawmiddin, har yanzu kana magana da wanda baka gaban shi. Da ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka dawo kana magana da wanda kake gaban shi. Ana fahimtar wannan magana? Shine abokin magananka wanda kake yi a menene, a yana jin ka, kana jin shi, kana ganin shi, yana ganin ka. Ana fahimtar wannan magana? Na ɗaya kenan wancan. To yanzu abokin magana ne wanda kake ji kake gani, sai ka koma. Ana fahimtar wannan magana? A can baka kawo shi ba, amma a nan sai ka kawo shi. Me ma'ana wannan magana da nake? Kun ga Allah subhanahu wata'ala ba ma ganin Allah, ko muna ganin Allah? Ba ma ganin Allah, amma shi Allah yana mene? Allah yana ganin mu. Kuna fahimta da kyau ko? Yawwa. To tun da dai Allah na ganin mu, sai aka ɗauki lafazin da kamar muna ganin shi ne shi Allah. An gane ko? A yadda muke magana kamar muna tattaunawa da mu da shi ne. Da ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, kaman kai da Ubangiji kuna tattaunawa ne. Ana fahimtar magana? Kamar shine abokin magananka a lokacin da kake magana. Dan Allah kun gane ko? Ba wai kamar kana magana da wanda ba shi ba ne. Ana fahimta? To sai malam ya ci gaba da cewa gashi nan, sai ya ce wa huwa munasibatun. To yin haka din yana da wani alaka mai girma, la'annahu lamma athna ala Allah, domin yayin da ɗan adam ya zo ya ta yabon Allah, ya ta yabon Allah, fa ka anna maqtarana, kaman ka ce gashi ga Ubangiji ne suke magana, wa hadara baina yadillah, kaman gashi nan ne a gaban Ubangiji. Kuna fahimta na ko? Ana tattaunawa. Ana fahimta ko? Kamar da nake yin magana da ku yanzu. An gane? Qala, sai ya ce qala ta'ala, Allah madauki sarki ce fala kuka falan hadha qala, dan haka Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman, kai kadai muke bautawa, kuma kai kadai muke neman mene? Muke neman taimakonka. Da Allah kun gane magana? To abin da yake son ya kawo kaman hadisin nan ne da ya zo, ana ganewa ko? Da aka tambayi manzon Allah sallam, akhbirni anil iman, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Kuna fahimta kuwa? Akhbirni anil mene? Ihsan. Sai ce menene? An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Dan Allah kun gane magana? Ka bautawa Allah kaman kana ganin shi, idan baka ganin shi yana ganin ka. Shi yasa na ce muku mu ba ma ganin Allah, amma shi Allah na ganin mu. Amma za ka bauta mishi ne kaman ga ka gashi. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Dan shi yasa idan ka ce iyyaka na'budu, to kana ganin kaman ga ka ga Allah ne subhanahu wata'ala kuna magana, kaman ga ka gaban Allah ne kuna magana. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To a wannan kuma shine muqamin menene? Isa, shine al-musin. Saboda al-musin duk wanda ya kai wannan matakin zaka samu cewa zuciyar shi gabaki ɗaya baya ɗauke da shirka, baya ɗauke da wani miyagun ababe na sha'awa, sannan baya ɗauke da ainihin cututtuka na shirka a tattare da shi. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To da haka qala al-allamatu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ibn Qayyim Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya gafarta masa. Za mu zo mu ji bayanansa insha Allah ta'ala. A nan wurin za mu saurara sai idan Allah madaukakin sarki Ya kai mu karatu na gaba. To ka daga mun hannu haka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.